Lallai biri ya kama da mutum. Yaushe aka haife ki, Zara? Da har za ki so ki yi wasa da hankali na? Kai.
Lalle yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. Zara ta manta ne tana rayuwa ne a bakin wuta? Kuskure kaɗan za ta yi ya ƙone ta, wanda ba za a sake ɗure ta ba har ƙarshen rayuwa. Kwantar da hankalinku. Ina da dabara a hannuna.
Wace dabara kike da shi?
Akwai abin da zan faɗa mana. Idan har muka bi wannan hanyar, duk wani abin da yake faruwa a gidan Zara, ciki da wajensa, kamar a tafin hannunmu yake.
Ayali?
A dama taliya ce na girka tun ɗazu nake jira ki dawo domin ka miki ki ci girki ɗaya da na iya a rayuwata.
Ba na ci, da baka sha wahalan kawowa ba.
Hajiya, wallahi da daɗi sosai. A tun lokacin ne da nake almajiri nake na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashinta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce maka ba na ci ko? Ko ana dole ne? Idan da ina jin yunwa, I know how to sort myself. Nan gidana ne. And please, just in case, idan ka sake yin wasu shiriritanka, kar ka kawo shi kusa da ni, bana so.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, wato da fatan kun ga kaɗan daga cikin wannan episode 4, ya kuka gan shi? To ina so ku gyara zama, ku nutsu kuma ku shirya, domin akwai abubuwa na ban mamaki, na burgewa, sannan kuma abubuwan da ido bai saba gani ba a fina-finanmu na Hausa, duka a cikin wannan shiri namu na Wata Shida. Wato wannan episode na huɗu da zai zo gare ku, kada ku bari a baku labari, domin mun shirya tsaf wajen baku abubuwa sala-sala na burgewa. Amma kafin in cika ku da surutu ko kuma in daɗe, farko ina so in miƙo saƙon ba da haƙuri ga Baba Hayatu, wato shugaban gungun kamfanin Alhayat International, da bai kasance da ni a wannan rana ba. Wato a yi haƙuri, wani uzuri ne ya tsayar da shi. Dan tafi kai tsaye ga karanto sakonninku da kuka turo mana a koda yaushe. Muna godiya gare ku, kuma sakonninku dukan ku kusan guda 2000 da kuka turo, dukan su mun karanta kuma mun gamsu, kuma muna godiya gare ku. Wato saƙon farko mun same shi ne daga Hauwa 4773, ta ce idan ƙarshen episode ɗin nan ya burge ka, ka danna min like. Sannan sai Fasaha TV ya ce a gaskiya wanda ya shirya wannan fim ya yi matuƙar ƙoƙari, a dalilin wannan fim Allah ya kai kamar ka da Madina, kai ma ka ji daɗin da nake ji a raina. Allah ya kai duk masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Madina har da ni. Idan ka ji daɗin addu'an nan, to kai min like, na gode. A sannan sai muka samu Aisha Rabi wadda ta ce wanda ya taro ƙarshen fim ɗin nan ya fi sau 10, danna min like. Sannan kuma Umar Saro ya ce kudos the entire crew, muna godiya matuƙa, best series ever. Duk wanda ya yarda wannan shirin yana burge shi ya dangwala min like. Sannan anan mun samu wato Fatima Umar wadda ta ce masha Allah, Allah ya ƙara zaƙa da kuma sannan a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, a yi min like. Sannan muka samu Salim na Annabi Ambato wanda ya ce duk halittu babu adalin shugaba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi mana baiwar yabansa, Allah mun gode maka. Daga nan muka samu Bilal Jinai wanda ya ce dan Allah Raba Gardama, idan kana kusa ka danna min like. Sannan sai muka samu Azofa ma ya ce indeed everything is the same, otherwise I also appreciate it because I did not match the Hausa films, but through that I begin to follow Raba Gardama deserves everything. People say they appreciate love too, but at this time love is the theme only on movies. Daga nan sai muka samu Arewa Lissin wanda ya ce gaskiya ƙarshen Wata Shida na satin nan ba za a kuma mai kyansa ba, in kun gamsu da haka ku danna mun like. A daidai nan gurin zan dan tsaya in dan tsahirta in tabbatarwa da masu kallo da masu irin tunani wannan cewa mu din da muka kawo muku wannan episode na uku har ƙarshen ya burge ku, mun shirya, mun dage, kuma mun shirya sosai wajen ci gaba da burge ku da kawo muku abubuwan nishaɗi, abubuwan da ba ku saba gani ba, abubuwan da za ku ji daɗin sa a ranku. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koyaushe, Muryar Hausa TV.
Wata Shida a kowane lokaci. Wato za mu ɗan koma episode na uku. Wato a kun ga yadda muka buɗe a episode ɗin da wato Kawu Ɗanladi da Hajjo, inda take wato cikin damuwa da alhini ganin yadda Kawu Na Kowa ya ƙi ansar auren Zara, kuma ya yi fatali da abin, ƙarshe ma ya kori kowa. Daga nan kuma Kawu Ɗanladi ya ba ta wani labari mai tayar da hankali, inda ya sanar da ita cewa wato fa ashe Aliyu marigayi mahaifin Zara ya rasu ne ma da baƙin ciki da takaicin Na Kowa. Kai, wannan revelation ɗin ba ƙaramin abu ba ne ba. Wato daga nan kuma sai muka juya muka yi ninkaya muka koma wajen Zara, inda muka gani yadda rayuwarsa ta fara kayawa, yadda wato ita da mijinta na bogi Ɗahiru a cikin gidan, inda shi Ɗahiru yake ƙoƙari ya kwantar da kai domin ƙoƙarin shiga jikin Zara, ya kyautata masa, ya nuna, ya kyautata mata, ya nuna mata zuciyarsa mai kyau ce. Amma ita Zara fa, wato kuɗi da izza ta ƙi ta bashi dama, ta ƙi ta buɗe zuciyarta, ta ƙi ta anshe sa. Kawai tana ganin cewa wani mutum ne wanda ta biya shi kuɗi, wanda ya zo ya mata wani aiki, kawai ya mata iya wannan aikin, ya tsaya a iya matsayinsa. To kun ga yadda zaman ya ɗau zafi kuma ya fara ninkaya a tsakaninsu, inda Zara ba ta son ma ya zo inda take, ba ta son ma ya zo kusa da ita. Amma shi kuma Ɗahiru yana ƙara mannewa saboda yana son ya samu abokin hira. Hakan ya sa Zara ta yi masa alkawarin cewa za su fara fita waje domin kada idanun mutane ya hararo kan cewa fa a cikin gidan nan yake zaune koyaushe, ba fita yake ba. Hakan ya sa ta ɗauke shi suka fita wajen cin abinci, wajen shaƙatawa. Kwatsam sai ga wani wanda ya san sa a matsayin Samir, sai suka haɗu da shi a wajen wannan cin abincin. Kun ga yadda wannan turka-turka ta kai, aka juya, aka juya, aka juyo, asirin Samir zai tonu. Amma kamar yadda nake hangen wani comment a nan gurin yana yaba Babawo, Babawo ya shiga ya zira kafa ya tabbatar da cewa komai ya tafi smoothly. Wato ba zan cika ku da surutu ba, zan yi ci gaba da karanto wato comment ɗinku da muka samu. Mun sami Ibrahim Iro wanda yake cewa, "Wow, gaskiya wannan fim duniya ne, muna tare da ku." Yusuf Abdullahi ya ce, "Alhamdulillah, yanzu ne nake da lokacin kallon fim mai dogon zango daga daular Larabawa ta Qatar. Duk da cewa last week ba a karanta sakona ba, proud of you Wata Shida." To gashi wannan satin an karanta saƙon naka. Mutanen daular Larabawa Qatar da mutanen Saudiya da na Libya da ma sauran sassan duniya da kuke kallon mu a wannan tasha tamu ta Murya Hausa TV, koyaushe ku ci gaba da kasancewa da mu don mu ci gaba da nishadantar da ku a wannan shiri namu na Wata Shida da kuma wasu shirye-shiryen namu ma da za su ci gaba da zuwa gare ku. Wato a mun samu Maryam wadda ta ce, "Masha Allahu, a yi wa Baba Buhari addu'a, Allah yi masa rahama." Sannan muka samu Mansur Aliyu Muhammadu wanda ya ce, "Gaskiya muna jin daɗin wannan fim, Allah ya ƙara basira da arziki." Daga nan muka ga Bilal Junai wanda ya ƙara dawowa ya ce, "Ai da kin kore shi sai mu ga yadda zaki yi raba gardama fans ɗin kami gezarin hiya." Daga nan muka samu a ɗalibi Mustapha wanda ya ce, "Alhamdulillah, wallahi wannan fim kuna ƙoƙari, Allah ya ƙara basira, muna jiran na huɗu." Daga nan sai muka ga a Bin Angel Sam wanda ya ce, "Ni kuma I am a Nollywood actor, at the same time a screenplay writer, officially known as Mr. Abu from Lagos State, Nigeria. In fact, this movie is a game changer and blockbuster of all times. The roles fit the characters and the characters fit the roles. The way Dahir modulately changes his voice really gingers the trick. It is awesome when the dimensional drama caused between Dahir and Zara. The most fantastic part of this episode in the way Dahir used the most powerful accent of English speakers to respond to Kawu Nakowa and his son. Kudos to the smartest and most dedicated director and producer." Wannan yana cewa shi wato mazaunin Lagos ne, kuma abin da ya fi burge shi shine wato yadda Ɗahir ya yi amfani da harshen Turanci mafi girma a duniya, wato harshen Ingila, wajen bawa Kawu Na Kowa da Albashir amsa a wannan tambaya da suka masa a ƙarshen wannan episode na uku. A za mu ci gaba da karanta sakonninku daga Sadiq Amos wanda ya ce, "Masha Allah director, magana ta gaskiya shirin wannan satin yayi matakar kyau sosai, Allah ya ƙara basira, na gode." Daga nan sai Buhari Alhassan ya ce, "Gaskiya bodyguard ɗin ga yana aikin shi sosai yadda ya kamata, mu je zuwa, Allah ya bada sa'a." Daga nan sai muka samu Habibu wanda ya ce, "Gaskiya ne, wannan shiri yana da daɗin kallo, kamar a dinga yin sa a kullum." A sai Faransanci, kun san kuma ni ban iya Faransanci ba. Ya ce, "Nigerian masu bakuf melele menene." Wanda suke jin Turanci a Faransanci su fassara mana. Daga nan sai muka samu Nasiru Salisu wanda ya ce, "Nan da shekara 70 yawancin yan comment section din an mutu. Allah ka samu rabauta da alkhairi, amin. Allah ya ji kan mu mutu, Allah ya yafe mana." Daga nan sai muka samu Husaini Suleiman wanda ya ce, "I look forward to Wednesday because of this show. Wow, masha Allah," in ji Amira Beautiful wadda ta ce, "Wow, masha Allah, Allah ya ƙara basira. Wallahi wannan shirin yana matuƙar burge ni. Gaskiya a yanzu babu fim ɗin da ya kai wannan kyau. Gaskiya Fatima Hussein jaruma mai farin jini, Allah ya ƙara ɗaukaka Da wanda suka shirya shirin duka muna goyon bayan ku 100%. Daga nan muka samu Musa Lamma wanda ya ce kai kai kai, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Ahmadu Abdulrahman ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kai mu Madina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa mu dace, Allah ya sa matuƙar da imani da to muna roƙon Allah ya kai mu Madina, ya kai mu Madina mu yi ziyara. Duka masu waɗanda suka yi comment nan da muka lata shirye-shiryen da ba sauran al'ummar musulmai masu rabo, Allah ya kai mu gaba ɗaya. Muna godiya sosai. Daga nan sai muka samu Isaac Sani wanda Larabci yayi, ya ce masha Allahu. To shi ma dai za ku karanta mana gashi nan Larabcin nasa. Daga nan sai Gaddafi Dan Sadau ya ce masha Allah, gaskiya yayi kyau sosai, sai dai ina so in cika in ce muku Allah ya taimaka. Daga nan sai muka samu comment ɗin Umar Muhammad wanda ya ce gaskiya muna jin daɗin kallon shirin Wata Shida. Umar Muhammad daga nan Kwaddebuwa. Daga nan sai Maryam Hassan wadda ta ce masha Allah, wannan fim ɗin yayi kyau sosai, ina son sa because of my super actress Fatima Hussaini, you always act so perfectly. Ta ci gaba da cewa guess what, na hango director a cikin restaurant ɗin nan zaune yana facing ɗin Zahara, wanda ya gan shi ya mun like. To ni jama'a kun ji an ce an ganni a restaurant ɗin nan wai ina zaune ina facing ɗin su Zahara. To ta yi ni ɗin ne, ta yi ba ɗin ni ɗin ba ne ba, amma dai Hajiya Maryama banda dai sharri dai. To daga nan sai Faziya Isa Yunusa ta ce ni dai bana kallon fim ɗin Hausa saboda ba a gamawa da wuri, amma yanzu na fara, this is very interesting. Daga nan sai Bashir Musa ya ce masha Allah, wannan fim ɗin yayi citta, Allah ya ƙara basira. Fatima Umar ta ce wow, ita ma dai Faransanci ta yi. To mutanen a faran da suke Faransanci, ina ji mutanen mu ne na Niger, muna godiya sosai. Daga nan sai baban gida Sani Abdullahi ya ce wow, what is an amazing movie, Allah ya ƙara basira da ƙoƙari. Abdurrahman Abdurrahman ya ce wai wannan shirin yana yi mini daɗi, darakta Allah ya ƙara basira. Fatima Abdullahi ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira Dan Hausa. A gaskiya ni ba ma sauran fina-finai ba mai bin sauran fina-finai ba ce, amma a sanadin Labari Na Aminu Saira to sai na fara kallo, sai kuma Dan Hausa Wata Shida ya ƙayatar sosai, Allah ya bada sa'a, ana kuma muna sa ran ci gaba, Allah ya ƙara ɗaukaka, sai wani makon Allah ya kai mu lafiya, ka huta lafiya Dan Hausa, mun gode. To muna godiya sosai Hajiya Fatima. Sannan kuma a masu kallon mu muna tabbatar muku da cewa shirin Wata Shida mun zage dantse, za mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun faranta muku insha Allah. Ku ci gaba da yi mana comment da ba mu shawarwari da gaya mana abubuwan da suka burge ku da abubuwan da ba ku ji daɗi ba. Muna gani, muna karanta, kuma za mu gyara insha Allah. Mu naku ne, ku namu ne. Ko yaushe muna yi ne domin farin cikin ku, domin jin daɗin ku, domin kuma ku ci gaba da biyo mu kuna ba mu ƙwarin gwiwa akan duk abubuwan da muke gudanarwa. A madadina da duk sauran masu shirya fina-finai da masu ba da umarni na wannan masana'anta tamu, muna tabbatar muku da cewa muna godiya da dukkan goyon bayan da kuke bamu, kuma muna tare da ku a koyaushe. Wato ba zan cika ku da surutu ba, zan ci gaba da karanto saƙonninku. Daga nan sai saƙon Musa Abdullahi wanda yake cewa alhamdulillah, a gaskiya baba ni Abba Masko Daura na ji daɗin karanta saƙona da kuka yi, ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira kuma Allah ya nuna mana ƙarshen Wata Shida lafiya, daga naku Abba Masko Daura. Wato kaga shi wannan kamar za mu iya cewa mai sa'a ne, an karanto saƙon sa sau biyu, wancan satin da wannan satin. Masha Allah, mun samu a Abubakar Isa wanda yake cewa masha Allah, gaskiya Dan Hausa wannan shekarar kai ne best director a Kano. Kai tuba nake yi, akwai iyayen gidana da yawa. A wato mu yara ne, ai rarrabe muke yi. Daga nan sai muka samu Okashata Abdullahi wanda ke cewa masha Allah, fatan alkhairi ga 'ya'yan wasan nan gabaki ɗaya, muna jiran next. Daga nan sai Zinatu Mukutar wadda ta ce masha Allah, masha Allah, Allah ya ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallama, ina jin daɗin wannan fim ɗin, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, fatan alkhairi. Kuna ƙayatar da mu sosai Wata Shida ƙwallon. Daga nan sai Kabiru Usman wanda ya ce masha Allah, gaskiya fim ɗin nan yana tafiya yadda ake so, muna jin daɗin sa, Allah ya ƙara ɗaukaka. Aminu Zainab can't wait to pull Zainab Aminu kenan, amma a juye sunan yake Aminu, Aminu Zainab can't wait to pull the 6 month Maryam Labari Na an Abba Galadima. A Naja'at Harun ta ce yanda ake nuna kuɗin Samir a wannan fim ɗin bai kamata a ce gidan da suke ciki haka yake ba, wanda ya ga na faɗi gaskiya ya yi min like. A to mun ji wannan sako naki. Wato Awwalu Sha'ib Rijiyar Lemo ya ce this is the best film I have seen this year, truly, here in Gwarinpa Abuja, we are happy with you. Khadija Kubra ta ce masha Allah, wannan fim mai ilmantarwa ne, yana da nishadantarwa, Allah ya taimaki wannan team ya sa ku faka, dan Allah kada ku watsa mana ƙasa ido, fatan alkhairi. Insha Allah ba za mu watsa muku ƙasa ido ba, muna godiya sosai. A mai tawakkali Huguma, masha Allah, gaskiya wannan fim yayi, Allah ya ƙara basira, daga Hassan mai kuɗi Huguma.
Madu Mustapha Abba wanda ya ce, "Masha Allah, ya kai shekara 10 ban ga fim mai daɗi kamar wannan ba." Sai muka samu Haruna Chashimu ya ce, "Gaskiya a Alhaji, wannan series yana da zafi, muna jin daɗinsa, Allah ya ƙara basira, gaskiya ya ƙawata tab Ɗahiru a ka faɗa hannu." Daga nan sai Alfred Luka ya ce, "Wayyo Allah, Allah ya kai mu na gaba, Maryam ta ji turancin da ya fitata." Nisaiba Abubakar Shehu ta ce, "Wallahi ƙarshen episode ɗin nan Raba Gardama ya bani nishaɗi, Allah ya ƙara basira, Wata Shida." Muka samu Nuhu Abubakar ya ce, "Idan ka yadda Ya'u da Audi sun burge ka, ka danna mun like." Wato a kamar yadda kuka lura, a wannan episode da ya wuce mun yi introducing ɗin 'yan gudul-gudul ɗinmu na Kannywood, wato a Ya'u da Audi, wanda suka fito a cikin wannan shahararren shiri kuma ƙasaitacce na Wata Shida, sun kuma zo sun baje basirarsu. Mun samu saƙonni ɗaruruwa waɗanda suke nuna cewa sun burge ku, kun yaba da rawar da suka taka. Su ma suna godiya. A madadin su ina isar da godiya gare ku, kuma mu ma muna godiya. Insha Allah za mu ci gaba da kawo sababbin abubuwa, sababbin mutane da kuma kaɗa labarin ta yadda zai ci gaba da baku nishaɗi da kawo abubuwan da baku zata ba. Akwai comment da yawa waɗanda suka dinga cewa an buɗe labarin, an buɗe labarin, amma dai yanzu na gano cewa sun yi shiru, sun gano cewa wato labarin Wata Shida ba a buɗe yake ba, labarin a haka yake. Kana tunanin ka gani daidai, sai kuma ka ga ba ka gani daidai ba. To haka za mu ci gaba da tafiya da tafiyar shanshani domin ci gaba da burge ku da kawo muku abubuwan da ba ku tsammani ba. Wato mun samu Dauda Muhammad wanda ya ce, "I'm very very happy da wannan fim, Allah ya ƙara basira da nisan kwana don mu ci gaba da kallon wannan fim ɗin," daga Togo. Idris Musa ya ce, "Masha Allah, ya yi Raba Gardama, ka burge ni." Abdullahi Ibrahim ya ce, "Masha Allah, gaskiya muna alfahari da wannan ƙawataccen fim, darakto Ubangiji Allah ya ƙaro maka basira." Daga nan muka samu Murtar Mansur wanda ya ce, "Good, gaskiya ba laifi, musamman Ɗayir da Babawo yadda suke planning ɗin a cikin basira da ƙwarewa. So nice, very very nice, continue please." Daga nan sai Hassan Idris ya ce, "Gaskiya Adam, kai ƙoƙari da wannan muryar taka, kai kuma mai bada umarni, Allah ya ƙara basira." Daga nan muka samu Umar Rashida ya ce, a Rashida kenan, Rashida Umar, wadda ta ce, "Masha Allah, fim ɗin nan duniya ne wallahi, Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa." Yusuf Abdulkadir ya ce, "Masha Allah, a dalilin wannan fim mutane da yawa suna jin daɗin kallon sa kuma suna murna da soma sakin wannan fim, masha Allah." A daidai wannan lokaci ne kuma zan karkare da karanta saƙonni guda uku, sai wani satin. Sakonnin suna da yawa, ba za su karanta duka ba, amma duk wani sako mun gan shi, duk wani sako mun yaba masa, duk wani sako mun gode. Ku namu ne, mu naku ne. Ku ci gaba da bada taku gudunmawar, mu ma za mu ci gaba da bamu da baku tamu gudunmawar domin nishadantar da ku, faɗakar da ku, domin nishadantar da ku, faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku. Sannan kuma in ci gaba da cika aljihuna da zuba data da kuke yi wajen kallon wannan fim. Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Ku namu ne, mu naku ne. Wato sako na farko daga cikin uku da zan karanta, saƙon Salamata Abubakar ne wanda yake cewa gaskiya bai kamata ba ana wannan abin, kamata ya yi ta nuna mai soyayya duk da auren na bogi ne. Wato tana magana ne akan Zara, yadda take wulaƙanta Ɗahiru, ta ce ba daidai ba ne. To za mu duba mu gani, kuma ki ci gaba da biyo mu a wannan shiri domin ganin me muke ɗauke da shi. Ta yiwu a gaba ki sami yadda kike so. Fatima Salihu ta ce, "Omo, this movie ya tashi kaina, inna lillahi, what, that was so close, wow, kudos to the director, masha Allah, nice one Fatima Arraba Gardama." Daga nan sai Hamis Hamis ya ce, "Masha Allah, gaskiya ban taɓa ganin fim ɗin da ya ban nishaɗi tare da burgewa kamar Wata Shida ba. Allah ya ƙara basira da hazaƙa, wassalam." Ni ma a daidai wannan gabar nake cewa a madadin a gawurtaccen kamfanin Alhayat International Goron Dutse da kuma shugaban wannan kamfani Baba Hayatu, wato mashiryin wannan gawurtaccen shiri na Wata Shida, ni Darakto Ɗan Hausa nake ce muku mu haɗa wani satin. Na gode.